Na taɓa ganin matan da babu tsoron Allah a cikinta. Aka auro mata kishiya, lokacin da aka auro mata yarinyar nan aka kawo ta, an buga bokayen, an buga, an rawa, an buga bokaye, an yi, an yi kar a yi aure an gagara. An buga, an rawa, an buga kar a yi auren na aure ya gagara. Da aka aure ta, sai ta ce wa bokan ita ta yadda an yi auren amma ta zama banza a gidan. Lokacin da amarya ta zo, sai ta tare a boys quarters, aka yi asirin da aka raba angon da amaryar. Mijin kwata-kwata baya tunawa ya aure ta, danginta ma ba sa iya zuwa gidan su sani tana nan. Aikin da take a gidan shine ta yi ma uwar gidan shara, ta mata wanke, ta mata wanki, ta mata girki. Sai ta shekara 7 ana zaune ana nan, wata rana sai ta fara ciwon ajali. Ku ga ɓatan basira, ku ga irin sheɗan abin da yake wa bayin Allah. Tana zaune sai ta kira amaryar, sai ta ce mata ciwon nan ban san zan tashi ko ba tashi ba. Maimakon ta samu basiran ta roƙe ta ta gafarta mata, babu wannan basirar. Sai ta ce mata to yanzu abin da nake so da ke shine, ta ɗaga mata gado mai rumfanta, ta lega sai ta ga tsuntsaye guda biyu tantabara an rufe musu ido, tana ba su abinci a ƙarƙashin gado. Sai ta ce mata na roƙe ki ko bayan raina ki ci gaba da ba su abinci. Ta ce mata insha Allahu. Bayan ta kwanta ta rasu an kai ta an dawo, sai ta tuna bayan kwana 3 sai ta kira ɗanta babba, ta ce mamanka ta bani wani amana ina gani ba zan iya ba. Yaro na buɗe ƙarƙashin gado ya ce cabbi, to waye zai iya wannan tsuntsayen mai a ƙarƙashin gado? Sai ya tafi ya kira baban. Baban ya buɗe ya ce to wani irin tsuntsaye ne wannan ma? Aka kira limamin unguwa. Limamin unguwa ya yi alwala, ya yi addu'o'i, ya kama tantaburu ya kunce. Mata ta yi jiri, ta yi jiri, miji ma ya yi jiri, ya yi jiri. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wacce wane tana nan an hana su ganin juna, ita kuma ta mutu. Muna ganewa.